Yau take ranar Saturn, ma'ana ranar Asabar. Ga wanda aka haife shi wannan rana da irin aikin da ya kamata ka yi a wannan rana da ma ɗabi'ar wannan tauraro na Zuhal. Ka bibiyi bidiyon daga farko har ƙarshe don fahimtar me take ƙunshe da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Da fari sunana Umar S. Calypso, wanda kuka fi sani da Calypso Prime Ministry a sunan TikTok, haka zalika za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel. A wannan channel akwai karatuka da yawa da muka yi, wanda idan kai sabo ne ka je ka kalli karatukan da aka yi sosai a gurin, za ka fahimci abubuwa da yawa akan rayuwanka. Ba iya haka ba kuma, za ka fahimci abubuwa da yawa da suka ƙunshi rayuwar ma mutane. A taken karatun nan Sa'atul Kabar, ga wasu suna kiran shi karatun tafiyar lokaci ko aufa'u. Nakan ga wasu suna min comment a TikTok cewa ai abin nan kaza ko yaya ne. Anyway, bana biye ta taku saboda ni na san inda na dosa kuma na san inda za ni insha Allahu. Kan cika ku da surutu, yau za mu yi karatu ne akan tauraron nan na ranar Asabar. Shi wannan tauraro shi ake kira da Zuhal da Turanci. Da Turanci shi ake kira da Saturn, da kuma Larabci shi ne tauraron Zuhal. Shi wannan tauraro shi ne shugaba kuma jagora ranar Asabar, shi yake shigowa a ranar Asabar da misalin ƙarfe 6 da ‘yan kai. Kana kuma shi wannan tauraro yana sama ta bakwai. Bugu da ƙari kuma na isi ne ko sa'idi ko mutayizi, tauraron nan nahisi ne. Aka ce nahisi ma'ana is not that good. Akwai good, akwai average, akwai kuma anyhow. To wannan dai a kalle shi a matsayin anyhow. Tauraron nan yana ƙunshe da burjai guda biyu, wanda kowane burji daga cikinsu yana da sunan Allah. Akwai kuma sunan Allah da su burjan guda biyu za su iya amfani da shi. Sunan Allah da za su iya amfani da shi a su guda biyun shine da ya Fattahu ya Razzaƙu ƙafa 797, ƙafa 797 ya Fattahu ya Razzaƙu. Burjin gidan goma Jadayu Turabi ne, da kuma burjin gidan 11 Dalhu Hawa'i ne. Waɗannan burjai guda biyu su suke ƙunshe da wannan tauraro na Zuhal. Ita ce take jagorantar su. Duk da dai in aka zo karatun fuska-fuska za mu ji cewa fuska ta ɗaya akwai abin da yake ɗauka, fuska ta biyu da fuska na uku akan kowane kan burji. To amma dai wannan burji, ko in ce wannan tauraro, shi ke ƙunshe da wannan burjai guda biyu, ma'ana shi kamar baba ne a gare su. Dalhu Hawa'i ne, shi ne hawa'in gidan 11. Da Turanci shi ake kira da Aquarius. Shi kuma Jadayu Turabi ne, shi ne turabin goma. Da Turanci kuma ana kiran shi da Capricorn. So Jadayu shi tauraron Zuhal ɗabi'ar turabi, yana da sunan Allah ya Azizu ya Shukru. Ya Azizu ya Shukru shine sunan Allah da ya kamace shi ba adadi. Haka zalika kuma Dalhu tauraron Zuhal ɗabi'ar Hawa'i, sunan Allah da ya kamace shi ya Salamu ya Ramanu, shi ma ba adadi. Shi kuwa ɗabi'an wannan tauraro, ko in ce halinsa, ya tattaru ne tattare da wa'innan abubuwa kamar haka. Da fari fushi, ɓacin rai, matsalaka ko damuwoyi da sukan iya damun zuciyar mutum, ɓacin rai, fushi, jimami, baƙin ciki, haka zalika dai duk wasu abubuwa da ba sa iya faranta wa mutum yana ƙuƙƙunshe da wannan tauraro. Akan haka muke ba da shawara, in so samu ne a dinga barin aure, me zai hana a dinga sa aure ran Juma'a kan ran Asabar? Ku daina tunanin ma'aikatan gwamnati ba su da lokacin da za su zo aure ranar Juma'a saboda suna wurin aiki sai ran Asabar. Asabar ɗin nan tana ƙunshe da matsalolika wanda aure a irin wannan lokaci kan iya haifar wa ma'aurata matsala a yayin zamantakewar aurensu. Ba dai fata nake ba. Akwai wanda za ku samu cewa sun yi aure ran Asabar ɗin ba abin da ya faru. Akwai wanda za ku samu cewa an yi Asabar ɗin ana samun matsalolika. To in fact dai gaskiya ranar ɗaura aure ga iyayenmu da suka tanada ranar Juma'a ce ba ranar Asabar ba. Kuma hakan ya samo asali ne akan bisa kan wannan karatu da muke wayar da kai akan shi. Akwai abubuwa da yawa da kai karan kanka kana kan karatu amma bai zama lallai ka sani ko ka fahimci cewa akan karatun kake ba. Kuma ƙila kana cikin masu zagi. So wane irin aiki ya kamata a ce ka yi a irin wannan rana? Shi dai majority akan yi aiki wanda yake da alaƙa da firra'u. Firra'u ga ma'abota karatu na allo sun san firra'u ana nuna cewa ana raba tsakanin wane da wane. To misali a ce wani ne ya zama mutumin banza ne, ɗanka yake tattare da shi, ko kuma wata ce mutumiyar banza ce, ƙawa ce ga ‘yarki, ko kuma a'a wannan saurayi ne da ba aurenta zai ba, ɓata mata lokaci yake, kuma ga masu auren da gaske ta ƙi biye musu, ƙila shi ma akwai abin da ya je mata ya sa ta fi son shi fiye da kowa, ko kuma a'a wani mai gida ne yana ta azabtar da matarsa, ko kuma da dai wasu abubuwa makamanta haka, ko kuma irin zaman da ya saɓa wa addini.
Wanda hakan cutarwa ne ga ɗaya daga cikinsu ko kuma cutarwa ne ma ga addini gabaki ɗaya. To yin firra'u yana da matuƙar amfani a irin wannan lokaci. Ranar Asabar ita ce ranar da ake firra'u. Idan kuwa mutum misali ranar aka haife shi fa? So ga wanda aka haife shi ranar Asabar ɗin nan, zai kasance a bisa ɗabi'u ko a bisa hali kamar haka. Da fari zai kasance mutum mai jinkiri, ma'ana yana da sanyin jiki, komai zai yi shi cikin sanya, ba shi da kazar-kazar ko kuma zafin nama wajen aiwatar da abu. Akan komai kuma ba cika cika musu alƙawari ba, ma'ana sukan kasance mutanen da akan ce za a musu kaza ko za a yi musu kaza, amma buƙata ba ta zama lallai takan biya ba. Ba iya nan haka kuma ba, sukan kasance mutane da suke bin diddigin al'amari ko kuma bin ƙwaƙwaf akan abu. Wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un ga wanda aka haife shi a wannan rana. Kuma ko da ya kasance akan kowane burji, sakamakon kallon tauraron da aka haifi mutum a irin wannan rana, hakan kakan iya kasancewa bisa halinka. Kuma mutane da sukan faɗi abu kuma yakan iya tabbata ko kuma kan iya zamto zahiri, ko kuma ko da a zuciya suka assala abu cewa sai abu ya samu wane kaza ko abu kaza ya faru da wane kaza, ta sakamakon hanyar baƙin ciki ko ma ta sakamakon hanyar farin ciki, abun nan kan iya zamto zahiri ya tabbata. Shi ko wannan Zuhal, Saturn, yaushe da yaushe yake maimaita kansa a ranaku? Imma safiya, imma rana, imma yamma, imma kuma dare ko tsakar dare. Idan muka ɗauki Saturn da ranar Sunday, Saturn ko kuma in ce Zuhal ita ce tauraro ta huɗu, ta biyar a ranar, tana shigowa ƙarfe 10 da minti 20 da ‘yan kai, 10 da sha kaza zuwa 10:30 da ‘yan kai, tana fita kuma 11. Kana kuma bacin haka tana ƙara dawowa ƙarfe 5 da minti 8, ƙarfe 5 da minti 10, ƙarfe 5 da ‘yan kai, tana fita kuma ƙarfe 6 da ‘yan kai. A ranar Monday kuma, ranar Kamar kenan, ita ce ta biyu bayan Kamar ya zo, tana shigowa ƙarfe 7:30, ƙarfe 7 da ‘yan kai, a tsakankanin 7 dai zuwa 8 ita ce take sharafi a irin wannan lokaci. Tana maimaituwa kuma da rana ƙarfe 2 da 17, 2 da ‘yan kai zuwa ƙarfe 3. A kuma ranar Talata, ranar Morinka, tana zuwa da misalin ƙarfe 11 da ‘yan kai, saboda ita ce ta shida a wannan rana, tana zuwa 11 da ‘yan kai, tana fita kuma 12 da ‘yan kai a wannan lokaci. Kana kuma a ranar Laraba, yawmul Utaridu, tana zuwa da misalin ƙarfe 8, ita ce ta uku a wannan rana, 8 da ‘yan kai, tana fita kuma zuwa 9 da ‘yan kai. Kana kuma tana dawowa ƙarfe 3 da irin 15, ƙarfe 3 da irin 20, irin ƙarfe 3 da ‘yan kai, tana fita kuma ƙarfe 4 na yamma. Kana kuma tana a ranar Alhamis, yawmul Mushtari, tana zuwa da misalin ƙarfe 12, ita ce ta bakwai a wannan rana, ƙarfe 12 take zuwa, tana fita kuma ƙarfe 1 da ‘yan kai. A ranar Juma'a, yawmul Zahara, Venus kenan, tana zuwa da misalin ƙarfe 9, ita ce ma ta uku a wannan rana, tana ta huɗu, tana sorry ta huɗu, ita ce ta huɗu a wannan rana, tana zuwa ƙarfe 9:30, ƙarfe 9:20 da ‘yan kai, tana fita kuma ƙarfe 10 da ‘yan kai. Kana kuma tana ƙara dawowa da misalin ƙarfe 4 da ‘yan kai ko kuma tsakankanin 4 zuwa ƙarfe 5, ita ce a wannan rana. A ranar ta kuma na ranar Asabar, ita ce shugaba, tana shiga ƙarfe 6:40 da ‘yan kai, ƙarfe 6 da ‘yan kai, is depend on yanayin sauyawar lokaci. Amma tsakankanin 6 da 7 ita ce take shugabanci, tana dawowa kuma ƙarfe 1 zuwa 1 da ‘yan kai a wannan rana. Still a ranar Lahadi da daddare tana shigowa da misalin ƙarfe 12n dare a wannan lokaci, tana fita kuma ƙarfe 1n dare. Ranar Litinin shine tana zuwa da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ta fita ƙarfe 10 na dare, kuma tana dawowa ƙarfe 4n asubahi, ta fita kuma ƙarfe 5 da irin rabi haka. Idan muka koma ranar Alhamis, tana shigowa ƙarfe 6 na yamma, da misalin ƙarfe 6:30, ƙarfe 6:15, ƙarfe 6:20 haka, tana fita kuma ƙarfe 7, kuma tana daɗa dawowa ƙarfe 1 na tsakar dare, da misalin 1:30, da misalin 1:20, tana fita kuma ƙarfe 2. A ranar kuma Laraba tana zuwa da misalin ƙarfe 10 na dare da 18, 19, 20, tana fita kuma irin wannan lokaci da misalin 11, kuma tana maimaituwa da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na wannan ranar Wednesday ɗin, da misalin ƙarfe 5 zuwa 6. Idan muka dawo kuma kan ranar Alhamis, a ranar Alhamis tana zuwa da misalin ƙarfe 9 take zuwa, tana fita kuma misalin, tana zuwa ƙarfe 7 na dare yamma, ko in ce ƙarfe 7 na yamma, tana fita kuma misalin ƙarfe 8, kuma tana dawowa misalin ƙarfe 2:30, tana fita kuma ƙarfe 3:30.
In muka kuma dawo kan ranar Juma'a, a ranar Juma'a tana shigowa da misalin 11:22 irin na dare haka, tana fita irin 12, tsakanin 11 zuwa 12 ita ce a wannan lokaci. Idan muka koma ranar ta da take shugabanci, tana dawowa sau biyu da daddare, tana maimaituwa sau biyu da rana. A dare tana shigowa da misalin ƙarfe 8 da ‘yan kai. Ƙarfe 8 da ‘yan kai a yau kenan za ta shigo ƙarfe 8 da ‘yan kai zuwa ƙarfe 8:15 zuwa 8:20, tana fita ƙarfe 9. Daga nan Jupiter take shiga, amma kuma tana dawowa da misalin ƙarfe 3 na tsakar dare a irin wayannan lokacicika, ƙarfe 3 na tsakar dare haka, ƙarfe 3:30 zuwa ƙarfe 4:30 tana sharafi, ko in ce ita ce shugaba a irin wannan lokaci a wannan rana. So wannan shine lokacin take zagowa ko take shiga daga kan kowane rana ko kuma kan kowane lokaci. In ya zamto cewa kai kana da burin ka yi irin wannan aiki da na gaya maka, to sai ka daidaici wannan lokaci, ka samu tasarrufinka mai tashi, ko in ce ka samu aikinka mai tashi, sai ka yi shi a wannan lokaci. Madadin wahalar da kai ka ta buga kala-kala daban-daban ana cewa ai kaza kaza, to ka duba wannan, so samu ne kai akan lokaci. Mafi akasarin malamai sukan yi maganar cewa ai amfani da lokaci wajen yin aiki yana da matuƙar kyau a tattare da kai. Zuhal kenan, ko mu ce Saturn da Turanci, tauraron da ke sharafi a ranar Asabar. Iya daidai gwargwadon abin da za a iya kawo muku a kan shi kenan, saboda shi tauraron da kamar daidai yake da Uɗaridu, ko in ce ba dai lallai Uɗaridu ba, amma dai shi yana ɗaya daga cikin tauraron da sai a hankali a bisa tafiya. Kai karan kanka ma mai bayani ma ba za ka ji daɗin yadda za ka yi bayani a shi ba, musamman irin wannan rana. Allah ka sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.